Hanya na mafi sauƙi da za ka gane cewa mace ba ta son ka. Hanya mafi sauƙi da za ka gane mace ba ta son ka. Wani zai tambaye ni, ya aka yi ka san cewa mace ba ta son ka? Ya aka yi ka sani? Haba, Allah ya ba mu wani ƙwaƙwalwa. A cikin ƙwaƙwalwa akwai wani ƙwaƙwalwa ana kiran shi cerebral. Ƙwaƙwalwan yake tantance abu mai kyau da mara kyau. In abu mara kyau ne ka sani, in abu mai kyau ne ka sani. In abun da yake son ka ne ka sani, in abun da baya son ka ma ka sani. Akwai instinct, instinct ɗinka zai nuna maka cewa wannan yarinyar ba ta so na. Allah ne ya baka hikima. Allah ya ba da hikima ba wa kowa ba. Ya kamata ka gane cewa abin da nake gaya maka nan ba wai ina gaya maka saboda in ji daɗi ba ne. Ina gaya maka ne saboda ka gane kar ka ɓata lokacinka, ka ɓata energy naka, ka ɓata resources naka da kuɗinka da lokacinka da energy ka, amma ka zo ka gane cewa yarinyar nan ba ta son ka. Ke ma kar ki ɓata lokacin ki gane cewa wannan namiji yana ɓata miki lokaci ne, baya son ki. Ta yaya za ka gane cewa mace ba ta son ka? Idan mace ba ta son ka, zai zama na cewa obvious za ta ringa tambayan kuɗi ba tare da shakka ko tsoro ba, da kwarjini da jarumtaka tana tambayan ka kuɗi ba tsoro. Duk lokacin da ka ga cewa mace tana tambayan ka kuɗi babu shakka babu tsoro, tana tambayan ka kuɗi, to alama ne ya nuna maka cewa akwai wani wanda take so ba kai ba. Kai kuɗinka take so. Ran da ka daina ba ta soyayya ya ƙare, ta daina kiranka, ta daina ɗaukan wayanka. Ya kamata ka san wannan, very important. Idan mace ba ta son ka, ba za ta ji kunyanka ba, ba za ta ji tausayinka ba. Ita yau in ta tambaye ka, gobe ma za ta tambaye ka, jibi ma za ta tambaye ka. Anko ba ruwanta da kuɗin da kake kashewa. In ka yi wasa, ƙawayenta ma za su tambayi kuɗi ta hannunta, za a tambayi aron kuɗi ta gunka, antinta ma haka. Kai ka koma CBN, an ringa tambayan ka kenan. Saboda ba ta kunyanka, ba ta tausayinka, ba ta so ko me za ta yi maka, ba ta tsoron rabuwa da kai. In ka ce za ta rabu kuma oho da kai. Kai kuma in ka rabu da kai, kai zai maka zafi saboda ka kashe kuɗi, ka ɓata lokaci. Ya kamata ka san wannan. Duk lokacin da mace ba ta son ka, ka nutsu ka gane cewa wannan yarinyar ba ta so na. Na sha gaya muku wani abu. Lokacin da ka fara soyayya da yarinya da kwana 2 zuwa 3, kwana 3, there is something I so much love about you. Akwai abin da yake matuƙar birge ni tattare da ke. I like girl who respect themselves. Ina son mace da take girmama kanta. Ba na son mace da da zaran kun fara soyayya da ita za ta fara tambayan ka kuɗi, anko, data, duk wani abun da ya shafi na duniya. Haka yana nuna min cewa abun duniya take so ba ni ba. Ina son mace da take da aji, ba na son mace da ba ta da aji. Idan kin ci gaba da wannan halin, lalle ke matan aure ne kuma zan yi alfahari da ke. Ina tabbatar maka ita mace tana da emotions. Idan ka san yadda za ka taɓa emotions ɗinta, to duk lokacin da za ta tambaye ka ta ringa kallon wannan magana, sai ka ɗauka ka ba ta. Yana da kyau mace da kake so za ka aura ka koya mata sai kina ɗauka an baki. Amma tambaya bai dace ga ƴa mace ba. Tambaya alama ne na rashin kunya, ba tausayi, ba kunya. Shine kawai. Alama na biyu da za ka gane cewa wannan yarinyar ba ta son ka, ba ta yarda ta nuna ka ba a gun mutane da suke da muhimmanci a rayuwarta. Ƙawayenta ne, addanta ne, antinta ne, mamanta ne, babanta ne, ba wanda za ta so ya san ka a gidansu saboda me? Ba ka da muhimmanci, ba ta ganin ka da muhimmanci. Akwai wani wanda ta je ya introduce ɗin kanshi a gidansu amma ba ta son kai, kai aikinka. Na sha gaya muku wani abu. Idan mace tana nema da saurayi uku, ɗaya ba ta iya tambayan shi kuɗi, ba ta ba shi wahala. Biyu kuma tana nan tana tambayan su kuɗi, data, kati, anko, kuɗi, data, ice cream, komai kuɗi, komai kuɗi. Saboda wayannan su suke ɗaukar ɗawainiyansu, wannan kuma ita za ta aura. Saboda wanda za ta aura ba ta so ya mata mugun kallo, su kuma wayannan ita take ɗaukar ɗawainiyansu. Lokacin da aurenta ya zo, ita kuma ba ta nuna cewa ba ta tare da ku ba, za ta nuna cewa tana son ka amma iyayenta ne suka sama mata miji. Saboda me? Na sha gaya muku wani abu. Ku ringa fahimta. Ko da mace ta yi aure ba za ta daina kiranka ba, kai kuma a bahagon tunaninka za ka ga ko tana son ka ne. Ba son ka take ba, abun hannunka nan da alheri Da take samu a jikinka ba ta so ta daina samu. Ko da ta yi aure, ita mace as long as tana samun data, kati, kuɗi a gunka, to ya za ta daina? In ta daina kiranka ko kuma ta gane cewa ka gane cewa ta barka ne haka kawai, ai kaga za ka daina bata wannan kuɗi. To ita za ka gani ba ta yadda mijinta ya sani ba. In tana buƙatar wani abu, za ka yarinyar nan fa ta yi aure amma har yanzu tana so na. Tana son abin da kake tura mata ne. Ka daina bata ka gani ko ka ga ba ta nuna ba. Ta yaudare ka kuma yanzu ka yi believing cewa ba yaudaran ka ta yi ba. Kai da baka da bahagon tunani ba gane ba. Ya kamata maza ku zama very wise. Ku gane cewa wannan matan suna amfani da ku ne amma ba son ku suke ba. Suna amfani da ku a lokacin aurenta yayi, ta samu kuɗi da kai, ta biya buƙatunta, ta yi aure, ba ta daina kiranka ba. Na sha gaya muku wani abu. Idan mace tana soyayya da kai, ko da ba son ka take ba, ba ta yarda ta rabu ba, because ita mace in ba ko da ta samu mijin aure tana soyayya da kai, ba ta so ta rabu da kai saboda ba ta so ka je ka nemi wata. Idan ka nemi wata, ita mace normally apart from saurayinta akwai wanda yake cire mata kewa ko wanda yake kiranta ya kwantar mata da hankali. Ba auren shi za ta yi ba. A'a, ta ringa samu lokaci. Ita dai kar a ce bata da saurayi, kar a ce ita bata tana da baƙin ƙafa, ba wani wanda yake zuwa gunta, ba wani. Ita farin cikin mace ko ba son ta ba, kullum wayanta ya ringa ringing. A'a, tana da farin jini. Su kullum a cikin mata, yarinyar nan tana da farin jini, ki duba yadda ake kiranta, duba samari suna tururuwa gidansu, ko da ba son su take ba, ita dai ta yi amfani da ku ta yi shine. Shine kawai. Tana nan ta ajiye ka, wata rana tana playing maka wishy washy, wata rana cool tana ku yi waya da ita, wata rana kuma ka kira, ka kira, ka yi chatting, ba za ta yi reply ba. Tana tare da saurayinta. Lokacin da saurayinta ya ɓata mata rai, za ta koma gunka tana kiranka. Idan sun sulhunta, ta koma gunshi, haka za ta ringa maka. In ta yi aure ma ba za ta barka ba, saboda me? Wanda mace ta yi soyayya da shi ba ta so a ce ya rabu da ita, ba ta so a ce ya daina kiranta. Tana so a ce yana kiranta saboda me? Ta ɓata mishi lokaci kar ya sa tana kishi da kai. Ko da ka yi aure, ita damuwanta ka yi soyayya da ita, ta yaya za ka yi soyayya da wata? Ba ta ka zauna a haka kawai ta kira ta ce wane eh yana nan bai yi aure ba, to shine abun farin cikinta. Amma wani baya ganewa cewa ana amfani da shi ne, ba son shi ake ba, shi bai gane ba. Another thing da za ka gane cewa yarinyar nan ba ta son ka shine duk abun da ka yi ranta zai ɓaci. Abu kaɗan ranta ya ɓaci. Ya yake rai ya ɓaci. Kin ci abinci, rai ya ɓaci. Kwana biyu na ji ki shiru, rai ya ɓaci. Duk abun da ka tambaya rai ya ɓaci. Abu kaɗan rai ya ɓaci. Ranta ya ɓaci. Ba ta son ka ne. Duk lokacin ita mace, na sha gaya muku wani abu, ba za ta fito fili ta ringa ce maka ba ta son ka ba. Za ka gane. Duk abun da mace za ta gane ba ta gaya maka. Ba kya so na ne, za ta ce a ni ban ce ba. Amma fa alama ya nuna cewa ba ta son ka. Amma ba za ta ce maka ba ta son ka ba. Especially tana samun alheri, kuɗi, anko, wani biyan buƙatunta a gunka, ba za ta taɓa rabuwa da kai ba. Ya kamata ka san wannan. Maza da yawa ba su sani ba. Maza da yawa za ka ga wani yana nan yana ikirarin cewa yana da budurwa, amma bai san cewa ta ajiye shi as a spare tire ne ko shine main boyfriend. Ba ta nuna ka a duniya a ganka, tana ɓoye ka. Idan ka matsa mata ɗora ka a story, sai ta je ta cire kowa ta barka kai ɗaya, kai ɗaya za ka kalli hoton. Kai kuma kana ikirarin cewa ta saka a story naka. Ba wato ba abun da maza ma ba su gane ba shine ba abun alfahari ba ne ki ce dole sai kin sa ni a story ki shine ya gane cewa kina so na. Soyayya yana zuwa ne, ba sai ka tilasta mutum ba. Ba a tilasta soyayya. You understand? Kuma akwai bambancin tilasta soyayya da akwai naci a soyayya. Ya kamata ku bambanta. Naci a soyayya ta gane kana son ta har ta baka kanta. Tilas kuma kana so dole sai ta yi soyayya da kai. Akwai bambanci. Naci yana da kyau. Naci yana nuna cewa kai kana da kwarjini, ka yarda da kanka. You understand? Wannan is normal, yana faruwa. Ka gane cewa wannan namiji ne fa, wannan ya zage a kuna har na so shi. Tilas kuma ba na son shi, ba na son shi. Kuma har aka yi aure ma ba ta son ka. Shine bambanci. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Da Allah ina neman alfarma. Ina neman alfarma duk wanda ya view wannan hoton, dan Allah ina neman alfarma. Ya shiga YouTube channel ɗina kawai, danna min kawai, zai ga wani baƙi an rubuta subscribe, ya danna min kawai zai, in ka yi ba sai ka yi sau biyu ba. In ka danna kawai ya isa. Insha Allah ina neman 100,000 subscribers. Kuma za ku yi alfahari da ni ku ce Wanda muke bi yanzu ya samu 100,000 subscribers. Kamfani ana ɗaukan shi talle, shi ma ya zama.